Masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, wannan Alasan ne Ogan Ɓoye ya fito, wanda da shi za a yi wannan wasa na ƙarshe. Kamar yadda kuke gani, ga Alasan ɗin nan yana shiryawa a wannan fili. Ya fito cikin wani shiri na daban a yau a wannan rana. Tuni Alasan ɗin gashi nan zai fara ɗaure hannu. Tuni ya fara ɗaure hannunsa, inda na ɗaya yana da kuɗi naira miliyan 2. Alasan na ɓangaren arewa kenan, kamar yadda kuke gani, masu kallon mu. Kamar yadda kuke gani, wannan gida ya ɗau harami. Shagon Aure Tunga ne shi ma yake tashi ɗamarar a wannan fili. Gashi nan dai Shagon Aure Tungan ya fito cikin wani shiri kamar yadda kuke gani.
Na Audu. Yawwa. Kana ta ƙare. Wato
Gashi nan yana ɗaura hannu.
Dan wannan final yau ne ta zo.
Kuke gani za a yi wannan final. To gashi nan dai, damba ne na kuɗi wannan. Naira miliyan 3 kenan za a ci a wannan wasa. Wanda Allah ya ba nasara ya zo na ɗaya yana da kuɗi naira miliyan 2. Wanda ya zo na biyu yana da kuɗi naira miliyan 1. Tuna an riga an busa wannan wasa tsakanin Alasan ɗin da Shagon Audu Tunga. Damba na kuɗi naira miliyan 3. Final na mai girma gwamnan jihar Kano. Final ne tsakanin Alasan da Shagon Audu Tunga. Alasan ɗamara blue. Gashi nan dai. Alasan Shagon Bagon 'Yan Sanda. Shagon Audu Tunga. Har yanzu ba wanda ya buga. Kowa da shakka ayya. Shagon Audu Tunga ya buge shi.
Godiya.
Karɓi kuɗin, karɓi kuɗin.
Yawa, ga shi nan ya ba shi kyauta naira 250,000.
Akwai medal, ana bai medal ne, akwai medal. Ga kuɗin nan. Eh.
Ga kuɗi naira 500,000 na kadan ba a janan ba.
Babu. Ya jima.
Gani masu kallon mu, dan bane wanda za a busa kafin mu tafi ga final. Dan bane tsakanin 'Yar Mage da shi da Autar Reza Bunza. Wannan yaro Autar Reza Bunza wani yaro ne mai hatsari daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda cikin 'yan kwanakin nan ya daki 'Yar Mage a wani waje, ya dake shi a inda ba shi kenan ba, ya dake shi a wani waje inda ba shi kenan ba. Kai, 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 kai! Abin ya zo da matsala da alama. Alama akwai matsala. Ya da kan masa, muna iya cewa mazakuta ne, kuma ya daki mazakutan sosai. Gashi nan dai ana ta tarere 'Yar Magen a ga wannan yaro shi ne ya yi masa wannan duka. Ya nemi ruwa, da alama ya dawo cikin hayyacinsa. Ya nemi a bashi ruwa. Ya tsuguna ya bashi haƙuri. Da alama 'Yar Magen kamar ya dawo hayyacinsa. Ya dawo hayyacinsa. Ya ce a buɗe mai. Ya zazzaga ruwa a cikin mazakutar. Abin ya zama abin dariya. Ya zazzaga ruwa cikin mazakuta. Ya ce a ƙara masa ruwa. Zai ƙara cikin wannan mazakuta. To shi kenan dai, ana ta yi masa shikima a ga ya samu ya dawo. To da alama ya dawo. Shi 'Yar Magen da Autar Reza ɗin. 'Yar Magen ya fusata a wannan dambe, ganin yadda Autar Reza ya taɓa masa mazakuta. An sa Shagon Reza a da'ira ta 80 da zai sake abin da ya yi. Amma 'Yar Magen ya tare shi daga wannan abu. Ya tsorata Autar Reza, za mu iya cewa ya tsorata da wannan wasa, saboda ya kasa tsayawa guri ɗaya. 'Yar Magen ya fusata. 'Yar Mage ya fusata. Autar Reza Bunza yana jin tsoron wannan dambe. Ayya, 'Yar Magen. 'Yar Mage ya caka mar a ciki. Autar Reza ya tsorata a wannan dambe. Gaba ɗaya 'Yar Mage ya hana masa sakewa a wannan dambe. Ka gani? Ya hana masa sakewa. Ya hana masa sakewa. Alƙalin wasa ya ce a je a sha ruwa a dawo a zagaye da farko da wannan wasa. Mi na ƙarshe tsakanin shi 'Yar Mage mai jar ɗamara daga ɓangaren kudu da shi da Shagon Reza Bunza. Shagon Reza Bunza, koriyar ɗamara daga ɓangaren kudu, daga ɓangaren Gurmaɗa. 'Yar Magen ya ritsa shi a lungu, ya hana mai sakewa. 'Yar Mage. 'Yar Magen ya gaza kai farmaki.
Ya zama 'yar magen wani iri. Ba ka ga ana artabu. 'Yar magen ya matsa masa da abu mai kama da zolaya. Ya ruga, da alama ba zai dawo wannan damba ba. Ganin yadda shi dogon Bahagon Zayyanu mutum ne wanda yake da bugun dambe, gashi na kamar da kake gani a nan fa nake tunani. Ya kashe shi, shi kenan, ya kashe biyun Sama'ila, ya halaka biyun Sama'ila a wannan fili.